Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kasancewar na ɗan kwana biyu a cikin duniyar ku, na ga abubuwan da na daɗe ban gani ba, to an zo matakin da zan yi magana, ko in ce zan fara yin magana. Da farko, bayan duka abin da ya faru da ni na jarabawa da na samu a cikin rayuwata, to ina godewa Allah da wannan jarabawa da ya mun, domin duk abin da ya a kaina na tabbatar na yi imani akwai wata ni'ima a ciki da ya kaddara mu, ko dan ya goge min wasu zunubai na, domin ni mai laifi ne. Ina godewa Allah akan wannan. Fata na Allah ya bani ikon gode mishi ta hanyar yi da'a, wato godiya da gabbaina. Na biyu, a ba buƙatar ba da labari dangane da kama ni, domin labarin bai da wani amfani, ko kuma me ya faru shi ma bai da wani amfani. DSS sun kama ni, sun kai ni har Abuja, an dawo da ni Kano, an kai ni kotu, an kai ni kotu, an kai ni prison. Shi kenan labarin, ba wani abu da zan faɗi. Amma dai duka cikin abin da nake so in faɗa a ƙarƙashin wannan shine gaba ɗaya wannan abin jarabawa ce, domin na dawo gida cikin aminci, ba duka ba zagi, kuma sun sallame ni da kalmomi masu daɗi ba tare da kowane irin sharaɗi ko labari da nake cewa ba zan bayar ba. Allah ba wanda imin sharaɗin kakka ba da labari, domin ni ba a yi min wani abu da zaka ce in na ba da labari matsala ba ne ba, amma dai ba buƙatar ba da labarin. Muhimmin abin da nake so in faɗa a bidiyo na, wanda saboda shi zan yi bidiyon, shine kira zan yi akan abubuwa guda biyu. Na farko, zan yi kira ga 'yan uwana, ko an ce influencers zan ce, ko kuma celebrities. Ni ma har yanzu za a iya mun kara a sani cikin celebrities. Mutumin da ya ji hannun DSS, ya tafi Abuja, ya dawo kotu, ya je prison, ko danya ne, ko yi mun kara man ni ma in ga cikin celebrities. To dan haka, zuwa ga 'yan uwana celebrities zan yi kira. Kiran da zan yi shine, duk wanda zai yi bidiyo ko ya rubutu, ya ji tsoron Allah, ya kalli abin da ya fahimci shine gaskiya ya faɗa, ko da kuskure, inda a fahimtarsa tsakaninsa da Allah lokacin da yake faɗi bai san kuskure ba ne, to ko me zai je ya dawo, Allah zai shiga cikin lamarinsa. Kar ka taɓa kallon 'yan comment section ko likers haka ko viewers, kai wata magana don su burge ka, don su ce kai wane kana kihin mu, kai wane kaza. Kar ka taɓa yin wannan, ka kalli Allah, ka faɗi abin da yake na gaskiya. Idan kana yin wannan, zai taimaka ranar da ka gane ka yi kuskure, dama Allah kake kallo, ba za ka ji kunyar su ba, za ka dawo ka ce na yi kuskure. Kalmar da na yi ta cewa a janyo malami daga mambari, na ga jama'a sun tafa mu, 'yan mutanen gari sun mun addu'a, sun yi mun albarka, saboda wannan kalma ce ta wauta da kuskure na faɗe ta. Da na dawo bayan kwana 2 na yi bidiyo na ce wannan kalmar kuskure ne, jama'a a yafe mun, ina biyo malamai haƙuri, ina biyo duniyar musulunci haƙuri. Wannan mutanen da suka dinga shi mun albarka shekaran jiya, saboda yau na faɗi abin da ba shi suke so ba, kuma shine na hankali, sai suka dinga zagin iyayena, uwata da ubana, ba irin zagin da ba a yi min ba. Sai na fahimci ashe mutanen da muke ma yin bidiyon saboda matsalar su, kiman mu a gurin su bai wuce su zagi uwar mu, su zagi uban mu ba. Da haka ni shawarar da zan bai influencers shine, kar ka taɓa yin bidiyo don wawayen mabiya. Ka faɗi duk abin da zaka faɗi na gaskiya. In kai kuskure, ka zo ka ce ka yi kuskure. Kaga da na zo ce na yi kuskure, na gani a comment section dubunnan mutane sun ce kuɗi aka bani. Idan akwai wanda ya ban ₦1 tun da aka fara wannan kadiyar, ko ta sa data, Allah ya sa ta zama ajali na. In akwai wanda ya mun alƙawarin ₦1 tun da aka fara wannan kadiyar har yanzu, Allah ya sa ta zama ajali na. Wallahi babu. Amma ni a matsayina na mai hankali, in na kuskure, ni cikin jarumta nake zuwa in ce na yi kuskure, na janye. Ni ba na jin kunya, ina jin daɗi. DSS sun kalli bidiyon da na yi na cewa na janye magana ta, ba za su kama ni ba, ba za su kama ni ba. To ka san ba a yada alkhairi. Wallahi har suka kama ni ban san na janye ba. Ba a yada alkhairi, amma kuskure. To me yasa na ba da wannan labarin? Saboda kai ka ɗauki darasi akan abin da ya faru da Abu Salma. Mutanen da Abu Salma ya shiga matsala saboda matsalar su, ba su bai wuce rana ɗaya in yi abin da ba sa so su zagi iyayensa ba. Abin takeici, Abu Salman da shekara da shekaru ma tare da ku a TikTok, ba irin addu'ar da ba a yi mun. Amma yau rana ɗaya dan na fahimci wani abu na kuskure, na zo na gyara, wa'annan mutanen ya zama tsinanne a gurin su. Suka ce sai na akai, suka ce jiya tsane, suka yi min barazana. Kuma lokacin da na yi bidiyo na sai na janye, na yi kuskure, a yi haƙuri, Idan na san a duniya ko ɗan Hizba yana nema na, Allah kai ban abin da nake nema. Wallahi ban san akwai wani security agency a duniya da yake nema na ba. Ba maganin ma barazana, in san ma ana nema na, Allah kai ban abin da nake nema, ban san wani yana nema na ba. Amma a comment section zaka ga wani ya kalli girman Allah saboda ya raina Allah, ya ce billahi allazi kuɗi aka bai malaman nan, billahi allazi sun saye shi. Wani kuma ya rantse, ya ce na rantse da Allah barazana aka yi mai. Wai Allah aka raina haka? Ba ya gurin hasahe yake, bai fa sani ba, saboda ya raina ubangijinsa. In na kalli comment din naga wani ya ce na rantse da Allah kuɗi aka bashi, kawai sai in ji tausayin sa ya kama ni. Mun raina Allah. To wannan shine ne abin da zan faɗa. Yan followers, ku ɗauki darasi, ku ringa yin abu yanda ya dace da hankali. Ran da kuka kuskure kuma ku zo ku janye, ko da za a zage ku. Dan wa'annan masu yaba muku din a comment section mutane ne wanda suke butulu butulu ne, amma ba ina nufin duka ba, domin mun ga masoya na haƙiƙa wanda kafin da na janye suka ringa kiya na tana cewa wallahi Abu Salma, tun da ke bidiyon nan sai yanzu muka samu nutsuwa da muka ka janye. Banda masu kira, banda masu wasu, banda masu, sai yanzu muka samu nutsuwa saboda muna ganin bidiyon zai iya jefa ka a matsala. Wannan masu ƙaunata ne tsakani da Allah. Tun da na yi bidiyon su sun fahimci zai jefa na a matsala, suka ce ba su ji daɗi ba da sai ga na janye. Kaga wannan masu ƙaunata ne, ba sa san abin da zai same ni. Amma su masu zagi na ƙaunata suke, ran da na yi wautar da suke so, ran da na yi abin da yake na hankali su zage ni. Ya zan ringa yin bidiyo saboda wannan, alhalin ni ina da abinci Allah ya bani? Na yi wannan bayanin ne saboda influencer ku ɗauki darasi, kar ka taɓa biyewa wawaye. Kaga ana ta following ɗinka, ana ta tafa ma, ana ta kai. Ai wannan mutanen rana ɗaya in ka faɗa abin da ba shi suke so ba, da uwarka da ubanka za su zaga, ba ma kai ba. Wallahi butuli ne, wawaye ne, kar ka taɓa yin haka. Amma na ga yan halak kwana 2 da na fito na bibiyi TikTok wanda ba lamba ta ba ma gaisawa, na duba na ga suna ta bidiyo akan a sake ni, Allah ya fito da ke cikin aminci, Allah ya yi kaza. Wallahi akwai su da yawa waɗanda kuma ba su Abu Safiya, su Mujahid, ire-iren wa'annan su duk dama abokaina ne, mutane ne. Na tabbatar dama ko ba a gaya na san za su yi abin da ya fi abin da suka yi ma. Amma na ga irin su Danfo suwaye, su Mubarak yin fikin haka dai, mutane da yawa wanda ba za su faɗi ba, sai yar amana ga san su Landan bi duk wa'anda wasu ma wallahi ba da lambar su ba, mu taɓa yin chatting ba. Sai da na fito yau na ga ashe masoya ne. Kaga ashe ma masoyan ma baka san ma su ne masoyanka ba. Da yawa na gansu, ba zan iya faɗin adadin mutanen ba. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka kuwa da alkhairi. Sannan albihirinku, duk wanda ya zage ni bayan na bidiyon da bayan na janye da bayan kama ni, na yi wannan bayanin ne saboda yan baya. Amma ku masu zagin, kowa na yafe mar. Ina roƙon Allah ni ma ya yafe min kurakurai na, kowa na yafe mar.